الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. Salati 10 ga Annabi.
Salati 10 ga
To, a masu kallo da bibiyar mu a daidai wannan lokaci, kamar da yadda kuke gani, sallar jana'iza kenan aka yi bayan idar da sallar Juma'a na Jidda Muhammad Kwantagora, wato Fulani a Labarina, wadda aka aiwatar a nan fadar mai martaba a sarkin.
Samu gama lafiya, samu marasa lafiya.
In an yawa kayan mu tashi za a
Kafin ne wannan.
Ni mai Jidda ba abokiyar aiki ba kuma kawa ba, 'yar uwata ce. Akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin ni da ita. Kafin ta kwanta ciwo watanni 2 da suka shige, babu ranar da Mai Jidda ba za ta ji yadda na tashi ban ji yadda ta tashi ba. Ko da yaushe ina fara buɗe wayana da safe saƙon ta tara.
Sunana Ummu Salma Inuwa Fulani Gimbiya Khadija. Ni tunda na san ba ta da lafiya, tunda ina ɗaya daga cikin makusantanta sosai. Akwai kyakkyawan alaƙa tsakanina da ita, kusan zan ce Fulani 'yar uwa ce ba ƙawa ba ko abokiyar aiki. To na san ba ta da lafiya gaskiya. Nakan bincika in ji ya jikin nata. To daga baya ma da ba ita ne take ɗaukan waya ba, ƙanwarta ce take ɗauka. To ɗazu na ɗauko waya da rana, sai na ce bari in ji ya jikin Fulani. Sai wani zuciya ya ce ki bari sai zuwa anjima. Saboda yanzu ina gurin aiki, kar a je a ce min jikin ba sauƙi, in ji zuciya na bai min daɗi ba, in kasa aiki. To sai ban kira ba. To zuwa da yamma sai na ga wani kira ya shigo waya na. Ko da na ga kiran, tun da dama ita ma ƙawar mu ce, duka tare muke, sai gaba na ya faɗi. Na ce, lafiya Dr. Bilkisu ta kira ni? Duk da dai muna waya, amma dai kawai zuciya na sai ya tsinke, sai ban kira ta ba. Sai na buɗe waya kawai, ina buɗe waya sai na tadda saƙon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji yadda na samu rasuwar Mai Jidda.
To ya alaƙan ku yake da ita marigayiya kafin Allah ya karɓi rayuwanta a masana'antar ku ta Kannywood?
Kamar yadda na gaya maka, ni Mai Jidda ba abokiyar aiki ba kuma ƙawa ba, 'yar uwata ce. Akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin ni da ita. Kafin ta kwanta ciwo watanni 2 da suka shige, babu ranar da Mai Jidda ba za ta ji yadda na tashi ban ji yadda ta tashi ba. Ko da yaushe ina fara buɗe wayana da safe saƙon ta tara. Da kyakkyawan alaƙa, kamar yadda na gaya maka, ni 'yar uwata ce. Ina jin ta a cikin jikina, na gaya maka babu garin Allah da zai waye a lokacin da take da lafiya kan ta kwanta jinya ba ta gaishe ni ba. Babu.
To, la'akari da cewa wannan rasuwan ba ku kaɗai na kusa da ita ya shafa ba, ya shafi al'umma ne gaba ɗaya, musamman ma masu kallon ku a shirye-shiryen ku da kuke gabatarwa. Wani saƙo za ku ba su don ganin tausasa musu, su ma sun ji sanyi a zuciyarsu?
Abu ɗaya za mu ce kawai, sai dai mu ce mata fatan alkhairi da fatan Dacewa ya sa kuma jinyar da ta ya zama kafara a gare ta, ya gafarta mata, ya raya kuma abin da ta bari.
Sakamakon
Wawa.
Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra da
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.